Mama na tafi. To a da lafiya. Sai na dawo. Wannan irin rawar jiki haka nan sai ka ce tsohon da ya ɗau budurwa. Me yana hannunki?
Takarda ce.
Wata irin takarda mu gani? Au. Har yanzu dama kuna tare? Ngo. Da lafiya.
Ai, Alhaji Ɗandalo.
Alhaji Haruna, ka ki dai ko?
Baki ne ba. Wannan ai ba wani abu bane. Amma tun da kana ce zan duba yiwuwar haka.
Ni ko guda biyar ma ka siya.
To shi ke, tun da kana ce zan duba. Idan da yiwuwar dai a baka za a zo a same ka kuma abin da ya kamata sai a karɓa.
Ai ya ji na gode.
To madalla.
Ya gode.
Sai mun sadu.
Sai madalla. Ya san.
Na zo maka albishir da mutuwa.
Zan koma wajen gida. Allah ya ƙara. Allah ya ji kansa. Allah ya ƙara haƙuri. Amin amin.
Mai gida zan same ka.
To ina waje ina jiran.
Gaskiya mun ji mutuwa. Ni ban zama Jabir ba. Jabir kuka gaisa da shi, Jafar yana makaranta. Bai san ba ma an yi mutuwa. Ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya gafarta Alhaji. Bara ya tsaya da kuka da Allah ya ji kan Alhaji.
Alai Ndalo. Ina gajiya ya tara hakurin mu kuma.
Allah ya ji kansa. Allah ya rama.
Ya haƙuri.
Alhamdulillah.
Allah ya ji kan Alhaji Haruna.
Allah ya haƙuri. Alhamdulillah. Haka wannan ya faru.
Allah ya ya fi Allah ya huta.
mana Alaji. Allah ya ba. Ina gajiya, ina haƙuri. Allah ya ji kansa. Allah ya gafarta masa. Kai.
Yanzu nan mutanen ruwa ta sha kenan, haka za a yi saka annace a garin nan ana kashe manyan mutane ba abin da za a yi.
To wai Hussein. Wato abin da ya sa na buga muku waya na ce ku zo, wato ba wani abu ne illa in daɗa sanar da ku muhimmancin mukullin nan a tare da mu. Idan har muka mallaki mukullin nan, dukiyar da take cikin sif ɗin nan in ta zo gare mu, ina tabbatar muku da cewa tattaɓa kunnen mu ma talaucin su ya yanke ba mu ba.
Wannan magana ta haka mai gida haka take. Wato ina ganin fa mai gida yana da gaskiya. Kamata yi mai wa yaron nan darar mai kiya.
Wannan shi ne daidai. Wannan magana ta sa kamar da kasa. Abin da ya dace ne tun da wuri mu yi azama kar wankin hula ya kai mutane.
Ok. To ina ganin ba wani abu. Abin da za a yi kaɗan ba mu wani ɗan lokuta. Za ka ji abin da zai faru.
Thank you so much.
Ba wani abu ko?
Ai ba ba.
Okay, thank you.
Ina mukulli?
Wani mukulli?
Wanda babanka yake ajiyar dukiyarsa a ciki.
Ban san da yake ba.
Mu ƙyale shi ya ɗan huta, sai nan gaba in muka dawo ya faɗa mana. Idan kuma ya ƙi, sai mu tura shi kiyama inda muka tura ubansa har yanzu bai dawo ba.
Kwarai.
Yanzu mama babu wani abin da za a iya yi a kan
Sai za a iya yi a kai, tunda ba a san waɗanda suka yi ba. Mahaifinsa ma da aka kashe shi, ba a san waɗanda suka yi ba.
Ko da yake baba na san Allah ya ba wa Jabir lafiya, zai iya sanin mutanen da suka mishi wannan.
To, ba mamaki. Mu dai abin da za mu yi fata Allah ya ba shi lafiya.
Amin.
Allah ya ba shi lafiya.
Yawwa. Wa alaikum salam. An gama wani aikin?
An gama.
To wani aiki za nan.
Ok, to ma haɗu.
Malam, me haka kuma?
Wai me dalilin da yasa cewa kana da shiga ɗakin jaraba?
Saboda ka zo mana cikin maye.
Irin maye. Malam, ni fa irin wannan gaskiya bai da shi ba. Kada na ga.
Gaskiya ban ji daɗi ba. Yanzu a ce in tara samari masu ji da kansu kamar ku, a ce mukulli mukulli a hannun yaro, a ce ya gagara. Ya gagare, ban ji daɗi ba.
Mai gida, ka yi haƙuri, amma ka ƙara ba mu lokaci kaɗan.
Na gode man gyaɗa.
Mai gida, mun ma alƙawari in dai muka bar gidan nan, to in dai Jabiri bai bar duniya ba, to ko za a biya ma buƙatar ka.
In an mun haka, na ji daɗi. Kuma bakin cikin da yake damuna an yaye min shi. Amma yau shi yaro kamar wannan.
Yanzu abin da nake so da ku. Hajiya su ne da suka kashe baba.
Domin kullum da suke magana a kai na menene?
Makullin inda dukiyar baba yake ne.
Hajiya, ina ganin kawai ya kamata a ba mutane na wannan mutum. Saboda kin san irin mutanen nan fa ba su da mutunci, ba imani ne da su akan kuɗi ba.
Na san da haka Rahama. Na kusa wani abu ne akan ɗauki wannan makullin in ba su ba tare da yayana ya dawo ba sai duk abin da za a yi.
Amma ai da ka ba su komai na Allah ne. Yanda Ubangiji Allah ya ba mu wannan dukiyar haka zai kuma ba mu wata. Da a zo ka shiga wata matsala mu ma mun shiga cikinta. Gara an ba ta a huta.
Hajiya, ni na san mutanen da ba su yi min abin da Allah zai yi. Saboda haka ni dai kawai abin da ke fata da ki ci gaba da yin addu'a.
Oh, shikenan. Tunda ka gane kuskurenka kuma ka nemi afuwa an maka. To amma ka sani ba ma ni ba ko wani ɗalibi a nan makarantar kar in sake ji kar in sake ganin abin da ya faru kai da yaro. Ka fahimta?
Insha Allah ba ta ƙara faruwa ba.
Je ka, na gode. To madalla.
Mai shari'a, malam mai shari'a, mun tuba, malam mun daina. Ni yanzu kai na ya waye, na daina halin shaye-shaye, A kullum ba fashi, ku daga karatu ku zauna ba tashi. In kun riƙe karatun zai gado. Ku ilimi domin riba hannu, ku ladabi domin ilimi, in ba ladabi ilimin ba amfana. Ni ladabi a lokacin ladabi, shi ladabi a karatu za a yi. Ladabi shi ne sa da raina.
Banda faɗa, samari banda faɗa, a daga karatu gaba a da ina. Ni murna domin kun shirya, amma da kun kauce hanya, sai Allah rigima duka a ina. Ɗan makaranta in kun shiga tarbiyya, ni ladabi haɗa har biya iya, mai rigima wannan bai jin magana.
Mun gode, malam mun gode. Mun gode, amma za mu gode. Mu gode karatu, makaranta ba su tuna. Duk malamin makaranta tilas ne. Yana gari a karatu wajibi ne. Ni ba ga mai gadon jiya. Banda fada, mata banda fada.
Banda fada, samari banda fada.
Banda fada, mata banda fada.
Banda fada, samari banda fada.
Mun gane yau ba ma gaba. Ba rigima, abokai banda fada.
Hajjaju, ba abin tsoro ba ne. Kar ki damu. Ko zan iya zama?
Da yake ba zama ne kamu ba. Ko ina Jabir yake?
Baya nan yau, ya yi tafiya.
Wato yi wannan matar ce za ta yi mana ba za ta gaya mana gaskiya ba.
Malama, ki nuna mana Jabir ko kuma ki ba mu makulli.
Baya nan.
Hajiya, abin da nake so da ke Hajiya, ko ki biya mana buƙatar mu ci abin da muke nema a tare da ke, ko kuma ki tafi inda mijinki ya tafi, inda in an je ba a dawowa.
Illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Dama ku kuka kashe Alhaji?
Sake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajjaju, yau za ki sha tsumma.
Sallallahu alaihi wasallam. Ke Rahama. Ashe ba ki da hankali?
Hajiya, wannan ai taimako ne.
Wani irin taimako? So kike abin da inda aka kashe iyayensa mu ma a zo a kashe mu?
Hajiya.
An zo mu bakin ba suke bata miki rai ba.
Hajiya, ki haƙuri.
Na ki ne haƙuri.
Rama.
Haka ban tsoro wallahi. Jabi, ya aka ka hau nan sama haka?
Dabaru.
To ko ni ma hawo ne, Jabi.
Za ki iya kuwa? Ai ba iya zai ki ba. A'a. Ga wuri, bari kawai. Bari bari.
Shi ke na sauko.
Yau. Rahmanir Rahim.
Jabi. Tun ɗazu na son kawo maka abinci ne, to wallahi mama ce ta sa ni aiki, shi sa na ɗan tsaya na ƙarasa maka.
Ai da kin tsaya bakin mata aikin kawai, saboda ni abincin ma da kika kawo tun safe har yanzu akwai raguwar sana'a ajiye wanci ba.
Gaskiya ya kamata ka dinga cin abinci.
Zan yi ƙoƙari, zan riƙa ci.
Alhaji Inuwa shi ne ya ɗauke ta?
Kwarai kuwa, dan ina kyautata zaton ma ɗan shi ce.
Yasa?
Kwarai kuwa.
To, abu wannan lamarin a hankali domin hango abin da yake ƙunshi a ciki.
An gama mai gida.
A'a, dama ni gani nake yi yarinya nan bata rabu da yaron nan Jabir ba.
Abba, ita ma ta fara?
Ni dai haka dai nake ganin alamu.
Amma na daɗe ban ji ɗaure su ba, ko akan titi ba na ganin su.
Me tunanin ki akan?
Eh to gaskiya ni tunani na akai ina ganin ta dai tana ɗaukar kula safe da rana da yamma tana fita da abinci. Da na tambaye ta sai ta ce min wai almajirai take kaiwa abinci.
To rabu da ita, zan bincika.
Alhaji, Allah ya ba ku ɗaya natsatsiya mai hankali wacce sai yadda kuka ce mata in kuka sa mata kara ba za ta gitta ba. Amma a ce ku kuma abin da take so a rayuwarta ba za ku so shi ba. Haba, haba hajiya. Kin san ni kanwarki ce, dole zan gaya miki gaskiya.
A take man gyaɗa. Menene abin yi ne? Saboda na lura gidan nan babu wani wanda yake kwana a ciki. Kuna ganin ba za mu sa mai wuta mu kona ba?
Kai, oga. Ai haka sawa gidan nan wuta. Ai kamar mun yi tallan kanmu ne a gurin hukuma. Kuma wannan abubuwan da ake babu abin da hukuma suka sani. Kamata yi kawai kar mu kona gidan nan.
Za ta yi ka banka gidan nan wuta kawai. Alabashi duk inda yake ya fita. Kai, sai mu aran gama da shi a daidai kenan.
Kai,
Da kun kama shi.
To oga, abin da ya fi a samu takarda a rubuta masa wasiƙa daga kausan murya kawai a ajiye masa inda zai samu.
Wannan shawara ta kai ita ce abin yi. A nemi takarda da biro a rubuta a ban mai wannan abu.
Ba komai, a rubuta.
Ba komai.
Rahama. Gaskiya bala'in nan ya bala'i. Na gaji da wannan wahalar da kunci da nake ciki. Saboda haka zan yi sallama da ki, zan tafi neman waya. Duk inda yake ma wanda an gan shi ya zo mu haɗu mu sasanta wannan magana, hankali na ya kwanta.
Jabir, kai kanka ka san har in ka tafi ka bar ni, za ka bar ni a cikin kuntata. Saboda kai ne safe da rana nake tunani a raina.
Na san da haka. Amma gaskiya babu yadda zan yi. Ina ganin abin da zai fi ni sai ki haƙuri.
Rahama zan juwana.
Rahama dai yar Alhaji Inuwa.
Kwarai mai gida.
Ba ta yi? A je a gana da shi.
An gama mai gida.
Rashida, ni fa zan tafi. Na tafi kwa shiga mota haya, ni na yi gaba.
Alhaji da azazzalawa ita wallahi, zo mu tafi.
Yau ma kuke ne, ku yi sauri mana mu tafi.
How things? Very fine. How schooling? Fine. Bayanin nake ma tunda wannan ita ce rana ta ƙarshe? Course. Wacce ko? Kamata ya yi kai mun bayani tunda Allah sa mun gama makaranta, gaskiya kamata ya yi kai mun bayani in fuskanci a inda ya kamata mu riƙa haɗuwa da kai.
Wato ni haka ne, tunda wannan shi ne rana ta ƙarshe, zan gaya maka, zan sanar da kai da garinmu yake, kuma gaya maka sunan unguwarmu da kuma sunan ƙanina Jabir sunan da zo shi aka samu a gida saboda shi wanda yake zaune tare da iyaye. Kuma kai ma sai ka mun bayanin naka garin da unguwa da
Wannan tsari ne mai kyau gaskiya. Ai daidai.
Waɗannan hotunan naki ne?
Ba nawa ba ne, ina tsammanin nasa.
Me haɗa ki da wannan iska?
Wallahi ba komai, ni kaina ban sani ba. Kawai yana neman ya takura wa rayuwarmu.
Shi ne yake ta bin ki haka?
Eh.
Yanzu ina za ki?
Gida zan.
Zan taka miki. Haba, wannan ba laifin kowa ba ne laifin ka. Haba, ya za a yi ka san abin da yadda yake haka kawai ka ƙyale yara su ringa tafiya su.
Alhaji, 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 haba Alhaji. Har nau Jabir yake da zai gagar Takis?
To a zo da shi mana. Ko a kawo gawarsa, ko a kawo min mukulli.
Haba mai gida. Wani kuma abucin zafin dantse ne ya far mana. Ba da ban mun nuna ƙwazon mu da ƙoƙarin mu ma.
Labarin ba da fa za mu kawo muku.
Gaskiya ni dai ban ji daɗi ba. Sam ban ji daɗin wannan abun ba. Ha! Yaro a ce in ba za ku yi ba, ni ba tare da yi ba. Ƙaramin yaro irin wannan a ce shi ne wai zai ringa wahalar da ku.
Jabir, tsorata kai ne?
Tsorata wallahi.
Jabir, Allah ne ya kiyaye ni. Na haɗu da 'yan ta'adda, Allah ne ya kawo wani bawan Allah ya cece ni.
Allah zai kiyaye.
Hotuna kake kallo ne, Jabir?
Eh.
Ga abincin. Jabir, ya kamata fa wannan magana ka kawo wajen hukuma, domin ni ina ga yafi dacewa a haka.
Na gaya miki cewa ni ba zan kai wannan magana wajen hukuma ba. Magana ce da ta shafi dukiyar mahaifina. Sai ranar da na haɗu da yayana muka shawarta abin da ya dace ne, sa'an nan in ma zuwa wajen hukuma ne mai.
Gaskiya. Allah ya kyauta. Ah, Jabir, ai wannan shine wanda ya cece ni.
Ya din? Wannan? Shi wa zaki yaya ya dawo?
Yayanka.
Ai shi ne yayan nawa da nake gaya miki cewa ina jira. Mu je gida, mu je gida.
To Hadiza, za ki wuce? Zan wuce. Sai yaushe? Kai ba zan iya ce miki ga lokaci ba saboda makaranta jarabawa. Gashi ba na bacci. To Rahama. To Hadiza, za ki tafi? Zan tafi. Sai da gida. Gida ya Sai an jima.
Sai an jima. Bye.
Ya masoyina maza, don sarauta zan gaza, ƙaunar sarauni na yi mutu, ta amshi saƙon zuciya.
Na tafa.
Menene? Menene? Menene?
To yanzu Jabir, ina za ka da kake haɗa kaya?
Kawai zan tafi dai ma yanda Allah ya kai shi kenan.
Jabir, to in ka tafi ni kuma ya kake so in yi?
Duk inda naje ina tare da ki. Kin ga, ki saurare ni. Duk inda naje na san ina son ki. Saboda haka ina tare da ki. Soyayya ki kuma tana tare da ni. Amma ina so ki fahimci halin da nake ciki. Ki fahimci halin da nake ciki. Ba ni da kwanciyar hankali mutane.
Me haɗa ku da waɗannan mutanen ne haka?
Wallahi ba komai, suna neman su takura rayuwarmu ne kawai.
Sun ce ko ba su yi muku rauni ba?
Alhamdulillah, ba wani.
To Allah ya sauke. Wato na san ba ku gane ni ba. Ko? To ni abokin Jafar ne. Amma mun yi alƙawari da shi cewa dama zan zo gidansu. To sai wa Allah ya nufa na zo.
Cewa za ka shi babban yaya ne. Ai ban gane ba, san da zuwa. To ka gane abin da ke faruwa shine ni Jafar an ce ya dawo, amma hakikanin gaskiya ni ba ma da shi ba. Saboda ni kaina yanzu a halin da nake ciki na haƙa wani haɗu da shi. To amma in na zo sai ni saɓani, shi ya fita, in ya dawo ni kuma na fita da sauransu.
A ba na abu, Jafar ai mutum ne mai dama sauƙi. Zai zo bai same ku ba kenan, kuma ku zo ya fita. Insha Allah za a haɗu da shi bi izinin Allah. Tabbatar ma da shi.
La, yaya? Ai wannan yayan Jafar. Wani? Wannan ana? A sai dai kama. Haba yaya. A in kin mutu na suma. Ina tabbatar miki da wannan yayan Jafiru ne.
Allah sarki, Jafar ɗin?
To yaya, in kina son ma in kai ki inda yake zan iya kai.
Ni ko zan buƙaci ki kai ni inda suke.
To shi ke nufin Allah ya zan.
Allah ya kai mu.
Ya zo? Dalilin da ya sa mutanen nan suka kashe ba ba wani abu ne illa wannan dukiyar. Suka biyo baba suka kashe shi don sana su mallaki dukiyar. Da ba samu ba suka zo suka kashe baba, suna ganin za su mallaki wannan dukiya. Ni kuma suka sa ni cikin wani hali na cikin kaka. Amma duk da haka sai ni yi alwashin in Allah ya yarda ba zan ba su wannan abu ba. Sai Da ka dawo in har ka amince, dan na san ba mallakin yarinyar ba. Kwantar da hankalinka, kwantar da hankalinka. In dai suna doron ƙasa, sai yana yawo zamuna, wata ran za a gamu.
Wato ne gaskiya mu dai na gama sabila. Tuntuni na matsanta muku. Na ce a karɓi mukullin nan, a karɓi mukullin nan, kuka ki. To yanzu ga shi an waye gari mukullin nan ya koma inda ba zai karɓi. Jafar ya karɓa mukullin nan daga hannun Jabir.
Mai gida, babu wani ɗa a sararin duniyar nan da ya isa ya hana mallakar wannan gidan babban.
Wato yi na san ka, na kuma san Jafar. Ina tabbatar muku da cewa muddin Jafar inda yana garin nan, abin da muka aikata wa ubansa da uwarsa da ƙaninsa ba za mu samu damar yi ba.
Mai gida,
Ka ga man gyaɗa, na san abin da nake ne. Gaskiya ni zan tattara ina ina ma in bar garin domin na san Jafar ba zai ba mu zauna lafiya a garin nan ba.
To, ban gida. A ni na ganin kamata mu lallaba mu je mu jarraba buɗe wannan wurin, ko Allah zai ba mu sa'a.
A yi hakan ba a san yadda abu yake ba.
To, zan zauna. Wato, man gyaɗa, demon ɗin, ni na gan shi da idona.
Kyau.
A cikin gidansa yake, durowa ta biyu. Saboda haka nake ganin ku sami wato lallai a je a fasa gurin a ɗauko shi. Domin a gaskiya zuwan Jafar ɗin nan zai bala'in ɗaga mun hankali.
To, wato insha Allah komai zai kammala.
Ƙwarai ko.
Ni dai haka ne ke shi ke sai an je.
Alhaji Aminu, baka ji ba.
Dole. Bari in canjo kaya, ka gani na canjo kaya ina so sai mu je ni yaya yaya zai ga su je nan. Yaro, yau na kashe, barantana kai. Ka bani mukulli kawai, wannan shine abin da nake buƙata a wajenka.
Wannan shine ƙarshen abin da zan gaya muku. Saboda mazajen naku ku zaɓa da kanku, ba wani ne ya zaɓa muku ba.
Kuma gashi yanzu abin sha'awa. Ku gashi nan ya da kanwa. Ku matan wa da ƙani. Kun ga shi kenan sai ku zaman ku lafiya banda wani gutsuri tsoma. Allah kuma ya tabbatar da alheri.